Allah ya haɗa mu da Ganduje. Yau aka ce Ganduje shine liman a masallaci, billahi lazi ba za mu yi sallah a masallacin ba, za mu je mu sake wani masallacin, mu ɗan bakwai kenan. Domin bin sa ya zama watan kaddara, mu ka kaddara ba ta hau kanmu ba mu ɗan G7. Dan haka ina gaya maka, duk wanda ici ladan kuturu su ta tabbata a kanmu mu ɗan G7.
Komanda, magana
Alhamdulillah, ba za mu tafiya da Ganduje ba, sai dai i tafiya sa wata jama'iyya.
Me zafi haka?
Saboda abin da i zafi, mu siyasar mu ba ma tafiya da mukiyan talakawa a siyasa, ba ma tafiya da waɗanda suka cinye haƙƙin talakawa a siyasa, ba ma tafiya da waɗanda suka hana talakawa ruwan sha, ba ma tafiya da waɗanda suka hana talakawa magani a asibiti, ba ma tafiya da waɗanda suka je suna wa gada ado na miliyan 525 ado ba gaira ba dalili. Ba ma tafiya da su. Da wannan adon da aka yi, kana ji mutanen Kumbotso suna kuka akan asibitocinsu da shaka tafi da wannan ake haihuwa, mace take haihuwa a cikin rami. Wata tace da ta haihuwa a cikin rami aka kai ta asibitin Nasara, ba ta za ta rayu ba. Su suke faɗa, suke cewa wani kogi ana so. Yanzu wannan kuɗin da aka kashe a wannan gadar, idan aka je aka ware naira miliyan 200, ba za ta tafi a wancan asibitocin da maganin da komai da komai? Wallahi ba zai tafi ba. Kana jin mutanen Gizawa, wata wani ƙauye, hira aka yi da su, suke cewa wata 4, wata 3 suke yi ba su wanka ba saboda babu ruwa. Suka ce kuma gaba ɗayan mu nan da ka gan mu, wallahi yawancin mu jahilai ne, saboda mu san meye karatun Alkur'ani yake ba, mu san hadisi ba, ba mu san dukkan wani abu ba. Suka ce yanzu yarinya idan ta taso, in aka yi auren ta, bata san menene idan ta sadu da mijinta wankan janaba ba. Su fa suke faɗa da bakin su ba, ba ni na faɗa ba. Suka ce ba makarantar Arabiya, babu makarantar allo, kuma su har watan ba sa so su shiga cikin mutane saboda sun san cewa dole suna wari saboda rashin wanka wata 3. Idan an ɗebi miliyan 300 an je an musu, wallahi sai an samu ruwa, sai kuma an gina musu makarantun, sai an kai musu kuma malamai tabbatattu. Mai gwamnatin jihar Kano za ta ce akan wannan? Kuma ka ce wannan jagora na jihar Kano Umar Ganduje kashe za mu bi shi? Allah ya kiyaye, ba za mu bi shi ba, kuma babu sulhu tsakaninmu da shi G7.